Nan shine Freetown, babban birnin ƙasar Sierra Leone. Tun a shekarar 2018, Yvonne Aki Sawyer ke jagorantar wannan birni.
I grew up in a city that was green. I grew up in a city where, like I said, I love climbing trees. I mean,
Na girma a birnin da ke lulluɓe da ciyayi, ina son hawa bishiya. Tun ina 'yar mitsitsiyata nake hawa bishiya, ni ma'abociyar son yanayi mai kyau ce, kuma ganin yadda unguwanninmu suka lalace. Ƙalubalen da muke fuskanta na tarin shara suna daga cikin dalilan da suka sa na tsaya takara.
Yeah, that made me make the decision to run for office.
Bayan shugabantar tawagar farfado da ƙasar bayan cutar Ebola, Aki Sawyer ta faɗa siyasa gadan-gadan, inda a shekarar 2018 ta yi nasarar zama magajiyar garin Freetown. Daga cikin manyan ajandodinta su ne sauya fasalin birnin Freetown. Tsare-tsarenta sun haɗa da magance matsalar shara da kuma samar da yanayi mai kyau kore shar.
A tsokin kwanaki 3 yau, gobe da kuma Lahadi, ofishin birnin Freetown zai shuka bishiyoyi 25,000.
Wannan tsari na shugabanci nata ya sama mata gurbi na musamman a zukatan al'umma a ciki da wajen ƙasar. Magajiyar garin dai ta ba da fifiko ga shirye-shiryen farfado da tattalin arziki don magance ƙalubalen cikin gida da al'umma ke fuskanta.
The lack of planning.
Yawan karuwar al'umma a birninmu da rashin tsari mai kyau da kalubalen da ake fuskanta game da yadda ake ba da izinin gini na nuni da cewar duk da shekaru 5 na aiki tuƙuru, muna da sauran jan aiki a gabanmu. Amma akwai abubuwa biyu da zan ce na yi nasarar samu a Freetown. Na ɗaya shine yadda muka mayar da birnin da tsarin bishiyoyi. Ƙudurinmu na dasa miliyoyin bishiyoyi muna alfahari da shi. Na biyu kuwa shine magance ƙalubalen tarin shara da muka yi.
Magajiyar garin dai ta ba da fifiko ga shirye-shiryen farfado da tattalin arziki don magance ƙalubalen cikin gida da al'umma ke fuskanta. Gami da yadda ake sarrafa sharar cikin gida don mayar da ita wani sabon nau'i na girki.
It's not just about the fact that these environmental issues
Waɗannan matsaloli na muhalli mun yi nasara matuƙa wajen magance su, yadda suke shafar rayuwar al'umma ta yau da kullum. Idan har matsalar sauyin yanayi ta ci gaba, zafi na ƙaruwa, tekuna tumbatsa, yanayi mai tsanani na ƙaruwa. Mu ba mu damu da wa zai samu alhakin magance waɗannan matsalolin ba. Buƙatar mu dai kawai a yi wa mutanen Freetown aiki. Ba mu damu ko waye zai yi aikin ba.
To be done for the people of Freetown. It doesn't need to have our name on it.
Duk da cewa Yvonne Aki Sawyer ba ta son wani yabo akan ayyukan ci gaba da ta yi wa al'ummarta. A wannan shekara ta 2024 ta lashe lambar yabo ta German Africa bisa rawar gani da ta yi a shugabancinta ga al'ummar Freetown.